Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Wasu sun yi min magana akan abin da ya shafi magani da muka tallata kwanaki na sikila. Shi abin da nake so in ƙara bayani a kai shine ba magani ba ne wanda aka yi shi aka ajiye lokaci kowane lokaci mutum ya zo zai same shi. A'a, magani ne wanda idan mutum ya requesting ya ce yana so, sai a yi ƙoƙari a haɗa masa sai a tura masa. Shi yasa so da yawa idan mutum ya kira ni ya ce min yana son maganin sikila a turo masa yanzu ko gobe, zan ce masa a'a. Saboda haka, kamar kuma yadda na sha bayani a kai shine duk wani ciwo da mai sikila yake samu a cikin jikin shi, wannan magani shi zai dage zai narkar da wannan ciwo, musamman ciwon gaɓoɓi, ciwon ƙafa, ciwon jiki, a yi ta mutum ƙarin ruwa, a yi ta mutum ƙarin jini. To wannan magani idan aka yi amfani da shi na wata ɗaya, bi iznillahi rabbi, insha Allahu rabbi, ba a cika yin na wata na biyu ba, an fi tsayawa a wata na ɗaya. Duk wannan cututtuka da suke damun mutum a cikin jiki, ko yaro ko babba, in Allah yadda za a daina samun shi. Kamar yadda kuka sani, masu ciwon sikila ba abu ne koyayyu wanda ko wasu cututtuka ne suka same su irin malaria, typhoid, sai ka ga saboda wannan sikil din da suke da shi sai ka ga suna su yafi tsanani. To wannan magani haka muke haɗa shi ga wanda yake buƙata ɗin, insha Allahu sai su yi magana. Kamar yadda na faɗa, yaro ko ɗan watanni 3 ne ko watanni 5, kama har zuwa shekara 2, kama har wanda ya kai shekara 20 da wani abu, wannan magani na sikila za a yi amfani da shi insha Allahu rabbi. A waɗanda suka kullum ina wannan maimaita wannan magana ne saboda wanda suka siya sun yi amfani da shi kuma sun ga abin da suka gani. Saboda haka masu buƙata ɗin, kamar yadda faɗa, sai ku yi mana magana duk inda kuke a Afirka, insha Allahu za mu iya tura muku. Muna muku fata alkhairi.